Fitowa ta shida a wannan shiri namu mai farin jini na iyali tubalin ginin al'umma. Kamar yadda ya gabata a fitowa da ta gabata, mun ɗauko magana akan manufofi ta aure da kuma tasirin manufar akan kowane aure. Mun raba shi kuma kamar yadda masana suka raba gida uku. Akwai aure mai manufa, sannan akwai aure marar manufa ko gurguwar manufa, sannan na ukun akwai aure gama gari. A fitowar da ta gabata mun tattauna akan aure mai manufa, wanda mun faɗi manufofin da kuma tasirin manufofin a zamantakewa da kuma samar da iyali by extension, da kuma tasirin irin wannan iyali gurin ginin al'umma. A wannan fitowa da yardar Allah za mu yi magana ne akan aure marar manufa ko kuma aure mai gurguwar manufa. Daga cikin aure mai gurguwar manufa akwai aure domin huce haushi. Da yawan mutane sun raina aure, suna kallo aure kamar wani haja ce wanda za a iya zuwa kasuwa ka siya, in ka ga dama ka fasa, ko in wane ya ƙi siyan maka ka siya a gun wane, ko in ka gaji za ka jefa. Sai dai kash, shi aure in dai ya ƙullu to zai bar gurbi a duk lokacin da aka kaɗe shi, a duk lokacin da aka tozarta shi. Zai bar gurbi ba iya ga wa'annan ma'auratan ba, har ga al'umma baki ɗaya. Shi yasa ake so a gina aure akan shaƙuwa, fahimtar juna, manufa mai kyau. Amma dan ka wuce haushi, da yawa ma'aurata musamman maza sun shiga masifu da tashin hankali domin auren huce haushi. Wani ya yi aure a shekara 65 ko 70 domin cusa iyalinsa haushi saboda wani laifi da ta yi mata. Wani ya yi aure ya auri wata bai santa ba, bata san shi ba, ba su da shakuwa ko fahimtar juna domin huce haushi na wani rashin kyauta da aka yi ba. Mun gaggani a cikin al'ummarmu inda ake aure a ranar auren, ran da aka saba wani sai wani ya ce to ga 'yata. Wannan auren baya haifar da ɗa mai ido, kuma wanda ya tsautsayi ya sa ya shiga to ya sa a zuciyarsa yana da doguwar hanya da zai cimma nasara, sai ya inganta ya zo ya dawo daga scratch. Na biyu, akwai aure domin kyau. Lallai kyau wani abu ne da yake jan hankali kuma yake da ma'ana a cikin aure, amma ɗora aure a kansa shi kaɗai gurguwar tafiya ce. Da yawan lokaci masu hikima a cikin mata sukan ce daina yawan kallo na, kada ka hango muni na. Bature ya ce beauty is in the eye of beholder. Kallo fa da kyau, kallo da kyau suna da alaƙa ta kai tsaye, ma'ana kyau a idon mai kallo yake. Lokacin da zuciya ta tafarfasa ko aka samu saɓani ko wani abu ya shiga tsakanin ma'aurata, baya ganin wannan kyan. Zai iya kiran fara da koɗaɗɗiya, zai iya kiran duk wata siffa da siffar muzanta. To shi ma idan an yi, kada a sa ran za a samu abin da ake so. Lallai za a haifar da ɗa mara ido, kuma iyali ba zai inganta ba. Sannan aure na uku, aure domin burgewa. Da yawan aure da muke na yanzu aure ne na burgewa, wanda ma'auratan sun san ba su da buƙatar juna, kuma ba su da shaƙuwa da juna, ba sa iya girmama juna, ba za su iya ɗaukar nauyin juna ba, amma kuma su idan sun haɗu ne irinsu sun yi aure za su burge. Ma'ana idan ya auro 'yar gidan wane, ko ta auro ɗan gidan wane, ko ta auri mai shekaru kaza, shekarar ta 50, ta auri ɗan shekara 25, tana ganin burgewa ne a cikin 'yan sa'anninta. A'a, shekararsa 60, ya auro 'yar shekara 25 ko 20 ko 18, ya burge a cikin mutane, amma ya san tafiyar ba za ta yi nisa ba, kuma dole za ta haifar da mummunan tasiri, wanda daga cikin tasirin har nasaba tana iya lalacewa. Idan ƙarama ce za ta iya buƙatuwa zuwa ga namiji na waje ta kawo ɗan da ba na halal ba a ciki. Hakanan idan babba ce za ta tozarta namiji ya fita yana yin wasu abubuwan, ko kuma yana tozarta ta ita kanta a magance. Aure na gaba, akwai aure na sha'awa. Shi kuma aure na sha'awa shi yake kawo aure saki. Lallai wanda ya gina aurensa akan sha'awa kaɗai, sha'awa ta fi tsuntsu tashi. Lallai za ta iya tashi daga kanki ta koma kan watanki. Mi kaffa kaffa mata, lokacin da kika gane sha'awa zalla ita ce alaƙar da ta sa miji zai aure ki ko namiji zai mu'amala da ke, lallai ki taka tsantsan, ki nemi wani dalilin da za ki goya akan wannan, amma in ba haka ba zai sake ki. Zaura za su yawa a cikin al'umma, hakan kuma zai haifar da ɓata gari da rashin ingantacciyar al'umma. Aure na gaba wanda za mu tsaya a kansa shine aure domin yayi, wato aure ne na gasa. Yayi ne mata ta ɗaya muna zaune lafiya, daidai buƙata muna iya ci mu sha mu kula da iyalinmu, amma abokaina sun yi aure da yawa, ni ma sai na yi. A'a, ba ni da samu, na ɗauko gini.
Ko ina karatu amma abokaina sun aure, ni ma sai na yi aure. Idan baka da kyashin wanci, idan baki da gashin wani, kada ki ce za ki kitson wanci, kuskure ne. Tafiya aure tafiya ce mai nisa. Idan aka tafi akan cocorudo ko aka tafi akan ɗage, za a yi sauran gajiyawa kuma za a zama maƙiyan juna. Shine illar aure. Aure na ƙarshe, wato kaso na uku, shine aure gama gari. Wani zai ce me bambancinsa da mara manufa? Aure gama gari. Aure gama gari shine auren da kawai kamar aitan nasu. Akwai da yawa ma'aurata da suka yi aure, ku tambayi junanku, me yasa ka auri wannan da ka aura? A mafi yawan lokaci wallahi ka aure ta ne dan kawai ba accident, wanda Bahaushe yakan ce wai ta ladan noma, shi ma bai san me yasa ya aure ta ba, bai san me yasa ya kalla ba, yanayi ne kawai ya haifar da suka yi aure. Wannan kuma shine yanzu abin da muke kansa. Da yawan ma'aurata sukan yi aure domin yayi, sukan yi wasu abubuwan domin yayi, shi ma bai san me ake ba. Za a yi event center, za a yi biki kaza, za a yi ƙauyawa, bai san dalilin yi ba, bai san manufar yi ba, amma yayin da ake ciki kenan. Duk da haka sai ya rufe idonsa daga illolin da za a samu a cikin wa'annan abubuwa. Wannan shine mafi muni a cikin rabe-raben aure. Kai, in taƙaice mana, ya fi muni akan aure marar manufa ko mai gurguwar manufa. Inda aure marar manufa, manufa ce mara kyau ko kuma gurguwa, wanda wataran ana samun biyan buƙata akan wannan manufar, duk da dai ana haifarwa da al'umma mummunan suna da mummunan tubali gurin gina ta. Amma shi wannan aure gama gari shine sai bayan auren za a zo a shiga bala'i da tashin hankalin da zai shafi kowa, zai lalata zumunci, zai haifar da damuwa, zai kawo dukkan wani sort of abubuwa marasa kyau. A wannan ne ake samar da 'ya'yan da iyayen ba su shirya ɗaukan nauyinsu ba, za su bar su su zama suna yawo a gari, su zama fitina ga al'umma, su zama tashin hankali. Amma don me ya ja wannan? Yin aure ne gama gari kawai yadda suka ga ana yi. Ya sa 'ya'yansa a makaranta, ya cire, ya sa su a nan, ya cire, ya kai su kasuwa, ya bar su, bai saboda ba shi da manufa. Duk wanda bai san inda zai je ba, to da hanyar da ya bi za ta kai shi. Ya 'yan uwana masu sauraro, lallai mu lura da wace manufa muka gina aure, saboda manufar ita za ta yi tasiri a rayuwar mu ta aure. A taƙaice, ana gina aure ne ba don manufa guda ɗaya ba. Dukkan manufa wacce muka faɗa a fitowa ta farko, in ka gina aure a kanta ita kaɗai, to wallahi ka yi gurgun tunani. A'a, ka tara dalilai da yawa. Zan gina aure domin kiyaye mutuncina, domin samar da al'umma wani tubali da zai gina al'umma, da zai gina iyali, shi kuma iyali ya gina tubali. Sannan zan yi aure domin kiyaye addinina, zan yi aure domin ibada, zan yi aure domin samarwa da kaina waɗanda za su mu'amalance ni lokacin da rauni ya riske ni. Zan yi aure domin samarwa da al'umma wasu abubuwa da za a yi alfahari da su. Zan yi aure domin ƙarawa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama yawa. Zan aure don matar ta yi min kyau. Zan aure domin matar ɗan nasaba ce mai kyau. Zan aure domin matar da mijin masu addini ne. Zan aure domin ɗabi'un wannan. Idan manufofi suka yi yawa, musamman masu kyau, shine ake iya riƙe aure, ake jurewa duk kujiba kujibarsa, kuma ake jurewa duk kai komo ɗinsa. Amma idan manufa ta zama guda ɗaya, to idan manufar ta rushe, aure ya rushe. Idan manufa ta zama mara kyau, lallai ba za a samar da abubuwa masu kyau ba a wannan gidan aure. Idan manufa ta zama gama gari, auren zai zama gama gari kuma ba zai haifar wa da gari alheri ba. Masu kallon sauraro, a biyo mu a fitowa ta gaba.